Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana shirye-shiryen maka rundunar sojojin Najeriya a kotu kan koran Seaman Abbas Haruna daga aiki ba bisa ka'ida ba. Ƙungiyar ma'aikatan jinya ta Ungozoma ta kasa reshen jihar Kano ta baiwa gwamnatin jihar Kano wa'adin kwanaki 15 da ta biya musu bukatunsu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙungiyar ma'aikatan jinya ta Ungozoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta baiwa gwamnatin jihar Kano wa'adin kwana 15 ta biya musu bukatunsu. Ma'aikatan sun bayyana cewa za su sunduma yajin aiki bayan wa'adin ya cika, matuƙar gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf bata ta gaza biya musu bukatunsu. Leadership ta rawaito cewa ma'aikatan jinya sun sanar da hakan ne a wata takarda mai ɗauke da sa hannun kakakin ƙungiyar, Comrade Ahmed Hamzat Sharaɗa. Sun ce sun zaɓi ɗaukar wannan mataki biyo bayan gazawar gwamnati na warware kokinsu tun watan Disamban 2023. Ƙungiyar ta aike wasiƙan gargaɗi ga shugaban ma'aikatan jihar Kano, inda ta yi barazanar cewa ma'aikatan jinya ta Ungozoma za su daina zuwa aiki idan ba a waiwaye su ba. Wasu daga cikin bukatun da aka zayyana cikin wasikar sun don biyan kuɗaɗen alawus ga ma'aikatan jinya wadda suka nemi a basu a ranar 2 ga watan Fabrairun 2024. Sun kuma buƙaci a biya kaso 25 na tsarin albashi na Conhens da dai wasu bukatu da aka zayyana cikin wata takardar tunatarwa da aka aike wa gwamnati a ranar 20 ga watan Agustan 2024. Ma'aikatan jinya sun kuma bayyana cewa sun yi ƙoƙarin tuntuɓar gwamnati don jin inda aka kwana ta hanyar tura wasiku, amma har yanzu babu wata amsa. Idan har wannan yaji aiki ya tabbata, za a samu babban cikas a harkokin kiwon lafiya wadda zai shafi marasa lafiya da asibitocin Kano. Har kawo yanzu dai gwamnatin Kano bata ce komai ba dangane da wa'adin da ma'aikatan jinya suka bayar, kamar yadda Tribune ta rawaito. Wani sanannen fiska a shafukan sada zumunta ya bayyana cewa suna shirye-shiryen maka rundunar sojojin Najeriya a kotu game da koran Seaman Abbas Haruna ba bisa ka'ida ba. Matashin ya bayyana cewa za su tuntuɓi mai gabatar da shiri a Brekete Family, wadda aka fi sani da Ordinary President, game da lamarin.
Za mu ci gaba da kira da cewa a yi adalci kan Seaman Abbas. Idan kuma ba a yi adalci ba, to mu za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi magana da shi Ahmed Isa, shugaban Brekete Family, na cewa to a Seaman Abbas yana da haƙƙi da zai tafi kotu ga challenging ɗin koren shi da aka yi aikin soja.
Sai dai rundunar sojojin Najeriya sun fitar da dalilai guda uku da yasa suka kori Seaman Abbas daga aiki. Na farko, sun bayyana cewa kin bin umarnin ogansa, lalata arsashen rundunar sojin Najeriya da kuma surutu lokacin da ogansu na jawabi. Mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya ya tabbatar wa manema labarai cewa tun a watan Fabrairu na 2023 aka kori Seaman Abbas daga aiki saboda amincewar shugaban sojin ruwa kan hukuncin da kotun sojan Najeriya ta ɗauka kan Seaman Abbas Haruna. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.